Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Jarumai. Shirin Jarumai shiri ne da ke gayyato jarumai daban-daban daga masana'antar Kannywood da kuma waɗanda suka zama taurari, suka shahara a fagen waƙa, rubutawa, rerawa da ma dai ba da umarni. Haka ta cikin shirin mukan taɓo jarumai da suka kasance taurari ne na wato shafukan sada zumunta da suka hada da TikTok, Facebook, Instagram da kuma Twitter. A yau muna tare da tauraro wanda ya shahara a fagen waƙa, kai ya shahara da dama dai. Mai sauraro, kan na ari bakinsa na ci masa karas tun da yana zaune, bari mu ji bakon namu sunansa, ɗan takaitaccen tarihinsa da kuma irin abubuwan da ya shahara a kai. Bakonmu na wannan makon kuma na musamman, barka da zuwa a cikin shirin Jarumai Special, ko in ce na musamman na taya bukukuwan sallah babba da dai nake ta fatan masu sauraro kar a ci nama da yawa. A kamar kullum, Rukayya Mai da suna na kamar yadda na ambata. Bakonmu, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka da shigowa cikin shirin Jarumai na musamman, da wa nake tare?
Barka da Malamar Rukayya. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Yazid Bello Tanko, wanda aka fi sani da Yazid Bello Daɗin Kowa.
To Yazid, barka da shigowa cikin shirin Jarumai na musamman. A taƙaice mai sauraro zai so ya san wane ne Yazid.
To alhamdulillah, Yazid dai kamar yadda na faɗa, sunana Yazid Bello Tanko. Aka fi sani na da Yazid Bello Daɗin Kowa. An haife ni a da garin Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Doguwa ta jihar Kano. Inda na yi karatuna na nursery da primary a Lily Garden Daycare Nursery and Primary School. Sannan na yi secondary school ɗina a GSS Daɗin Kowa. Haka zalika na ci gaba da karatuna a kwalejin horar da jarumai, a horar da malamai ta Kano, wato FCE Kano, inda na English and Social Studies. And yanzu haka ina Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ina shekara ta ƙarshe insha Allah.
Masha Allah, ka ce ɗalibi ne dai tun daga farko har ƙarshe.
Alhamdulillah.
To ya aka yi, Yazid, kuma ka tsinci kanka a wannan sabga ta harkar waƙa ne ko kuwa fim ne a matsayin taka rawa da sauransu dai majima daga bakinka?
To alhamdulillah, kowa dai akwai ƙaddararsa a rayuwa.
Haka.
Sannan kuma kowa akwai irin baiwar da Ubangiji ya bashi. Wani abin ma ba za ka san kana da shi ba har sai lokacin da ka fara ƙoƙarin yi. Cikin iko da yardar Ubangiji sai ya bayyanar da wannan baiwar taka.
Haka ne.
To alhamdulillah, ina yin waƙa, na rubuta, ina rubutun fim, ina acting, ina directing, ina rubuta tallallika.
Masha Allah.
Na fara waƙa ne a shekara ta 2020, 2020. Immediately after coronavirus. Already na riga na daɗe da rubutawa, amma sai a wannan lokacin ne saboda lockdown ɗin da aka tafi.
Aka sami enough time.
Aka sami enough time, sai Allah ya sa na zo na rera ta.
Isasshen lokaci da aka yi zaman wannan ba da hutun rashin fita da sauransu.
Gaskiya ne.
Sai ka rera wannan waƙa.
Sai na rera wannan waƙar.
To a lokacin iya waƙa kenan ka fara sa ƙafa ko ɗan ba a kai?
A'a, ba a lokacin ba iya waƙa ba ne na fara sa ɗan ba. Already ina da rubutu ma na fim. Na rubuta fim na ajiye. To dama already tun a baya, tun lokacin ina secondary school ina yawan rubuta waƙoƙin maigidana Dr. Nura M Inuwa. To ina yawan rubuta waƙoƙinsa, sai wani maigidana da nake zama a ƙarƙashinsa ina caji, zaman wurin caji. Sai yake ce, "Kai kenan kullum rubuta waƙar Nura M Inuwa, kaza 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 kaza," irin maganganun nan dai.
Waƙoƙin da yake yi suke fita su kake zama ka rubuta?
Eh, ba wai matsayin nawa ba.
Na gane.
Wanda su suka influencing ɗina. Yawwa. To at the end ko sai na ga to why not, ni ma zan iya yi. Sai na ce bari wata rana ko in jarraba, sai na rubuta kawai.
To tsaya, idan ka rubuta waƙar Nura, ajiyewa kake, kai kundi ka ajiye ko ya kake da shi?
Eh, na yi kundi na ajiye su, na tattara su na rubuta saboda ni masoyinsa ne number one. Wanda bayan tafiya ta kai tafiya kuma na kasance kuma ya kasance maigidana. Bayan na dawo, na baro gida na zo nan na fara karatu, har na nemi inda nake yake, Allah ya haɗa mu wanda muka zama, ya zama maigidana. To wannan rubutun waƙoƙin nasa su suka influencing ɗina, na ji zan iya. Sai na rubuta na ajiye, amma ban ma san ina ma studio yake ba, balantana in je na rera. Har sai da na zo Kano na fara karatu, sannan Akwai wani aboki na ana ce mai Aliyu Haidar da yake Wudil. Sai wata rana yayi wata waƙarsa. Wannan waƙar da yayi ita ta ƙara min zummar cewa to ni ma bari in je studio ne waƙa ta. To a wannan lokacin sai na je studio na rera wannan waƙa ta farko.
Wadda ka rubuta kenan?
Wadda na rubuta ta farko.
Ita me take cewa waƙar?
Sunan waƙar dai Soyayyar Ƙauna.
Ɗan rera mana mu ji.
Ta waƙar tana cewa: Can kulato kulato wasan 'yan yara, zo ki bani amincin soyayyar ƙauna. Haka waƙar take, amshin karin waƙar kenan wannan.
Me yasa ka yi tunanin yin wannan waƙar da ta yi wasa da kaman irin wasanninmu na gargajiya?
Yauwa, idan kika tuna a baya na faɗa miki cewar mai gidana Dr. Nura M Inuwa. Akwai abin da ake kira da role model, irin allon kwaikwayo.
Madubi haka.
Yauwa, madubi ko allon kwaikwayo.
Na'am.
Yau ko malami ne yake koyar da kai karatu, zaka ga in kana wani abu za a ce ai yanayin abin da kake irin na malam wane, malamin ka wane kaza. So sai na ga waƙoƙinsa suna da a kashi 100 kashi 99 ilimi ne. Kuma kashi 99 a ilimin nan yana taɓa wani abu na al'adunmu na asalin malam Bahaushe. Idan muka koma kowane irin yare, kowane irin al'ada suna da abin da ake kira art and craft, ɓangaren al'adunsu na rubuce-rubuce da zane-zane da waƙoƙi da drama haka.
Haka.
To wanda duk kowane al'adu idan suka yi suna fito da abin da yake na al'adansu ne suna bayyanawa, wanda mu kuma a waƙanmu na Hausa ba kowa ba ne ya fi yin wannan abin. Shi kuma Dr. Nura M Inuwa Allah ya bashi wannan baiwar da waƙoƙinsa ga al'adu ne da ilimi yake fito da su na asalin malam Bahaushe.
Haka.
Wanda su suke reflecting. Idan ka ji waƙarsa, za ka iya jin waƙarsa a gaban iyayenka ma. Dan na sha jin waƙoƙin Nura M Inuwa a gaban iyayena, wanda akwai wanda ba ma zan iya ma jin waƙarsa a gabansu ba.
Na'am.
Saboda abubuwan da ke ciki wanda babu ɗa'a, babu ma'ana a cikinsu. Wanda in a zo a ce mutum maybe ma ya defending ma waƙar nasa da yake yi, bai zama lallai Yawwa, ya kare kansa, bai zama lallai ma ƙila abin da ya faɗa ma ya san me yake faɗa ba.
Ya kare kansa. Na'am.
To in fact haka dai kowa kuma duk wanda ya sani ya sani da Dr. Nura M Inuwa, ko mama na ma sometimes, mafi akasar lokaci ma Nura M Inuwa ko take ce Nura M Inuwa, Nura M Inuwa.
Komai yana da mafari. Soyayya Nura da waƙoƙinsa da ɗabi'unsa ya sa ka ji kana so kai koyi da shi kuma a matsayinka na masoyinsa. Sanda ka fara sa Nura M Inuwa haka ke rubuta waƙoƙinsa kake aje suka tara su a kundi, ya aka yi Nura ya san kana yi?
Ai ina tunanin har ya gobe bai san ina rubutawa ba.
Bai san kai masoyinsa ba ne?
A'a, ya san ni masoyinsa ne, amma wai ya san tarihi na, wai abin da nake yi wannan rubuce-rubucen, har yau har gobe bai sani ba.
Amma dai ya san soyayya da kake masa, abin ya kusanta kai da shi irin tunda ka ce mai gidanka ne.
Sosai ma, ba ɗan kaɗan ba.
Na'am. Amma baka taɓa bashi tarihin masomin ba kenan.
To wani abu da na karanta a mutum, idan yau kana tare da mutum, kafin ya gaya ma halin shi ƙwaya ɗaya da bakinsa, Kai yauwa ka karanta.
Kai za ka karanta.
To shi mutum ne wanda Allah ya bashi baiwan al'umma. Dan zan iya cewa kaf dai idan a ce mawaƙa ne gaskiya dai a Kannywood dai bana ban tunanin dai a zahirance da ake nuna akwai wanda ya kai shi masoya.
Ko dai dan kayi mu'amala da shi ne. Ko sauran
Wannan magana ta masoya nake, ba mu'amala ba.
Na'am.
Yauwa, to a zahirin da shine mutumin da zaki ga ana rububi idan yayi abu masoya suna hawa, yana yawan sakawa a platform ɗinsa. To wannan kyautata alaƙar tashi da masoya yana ƙara sa masoya su ƙara san shi.
Haka ne.
Uwa uba ma sai kun haɗu zaka tabbatar da cewa wannan magana da yake faɗa a waƙa ai kamar ma bai kai idan kun haɗu ba. Zai nuna ma faran faran, ai wasa, dariya, ai hira, ai magana, ai komai dai. In fact lokacin da na fara kallon, na fara zuwa wajen Nura M Inuwa, na sha zuwa da yake FCE da ƙofar famfo a nan tsohon student shi yake.
Na gane.
To To idan na zo da yawa zan zo yaran shi ce baya nan, baya nan, kuma as in most lokacin da yawa yana nan. Amma yawan mutane da kuma ya samu naƙasu ta wajen cewa masoyansa da suke tare da shi, wasu yaransa ba kowa ba ne yake son shi da masoyansa.
Yawan mutanen ne
Sai su dinga hana shi zuwa. Wata rana da Allah ya sa za mu haɗu, ina zuwa sai wani ana ce mai Mubarak waye something da ɗan Nijar ne, sai ya ce mun, sai ya kama faɗa a wajen nan, duk mutum ya zo neman wane wane, ku ba ku ba ne da ɗaukakar, amma sai kawai ku zo ku ce za ku hana zuwa ba. Sai ya ce zo mu je in kai ga inda Nura yake. Sai mu je nuna mu ɗan gaba kaɗan da ofisin shi na farko, a gaba kaɗan wajen kafin ƙarasa ka buga a nan ofisin yake.
Na'am.
Sai ya kai ni, ya ce ka hau saman can, Nura na nan. Sai na ce to shikenan, nagode. Sai na hau sama. Cikin iko da Ubangiji ina zuwa sai na ga manajan sa Annur H Abnur, yayi Annur dan aljanna kenan.
Haka.
Dan kaf wanda suke tare da Nura M Inuwa ba masoyinsa na hakika kamar da shi ma kowa ya sani, duniya ta sani kamar sa. Kuma shi yake son masoyinsa fiye da yadda duk wani yaron shi yake suke tare da shi yake.
Me yasa ka ce haka?
Saboda mu'amalarsa da ɗabi'unsa.
Ko Waɗannan ya yi sanadin dai ka ga Nura ne.
Ai ko bai sanadi na ba.
Ka san akwai mataki-mataki ita rayuwa, kuma idan masoyan suka yawa, in ba suna ɗan gimtsi abun ba, sai kaga abin ya zama sai a hankali.
Eh, ai idan muka koma baya a magana da na fara yi, na ce me iski ka ce me isa ban je na same shi na mana, to karantar cewa masoyan sun yi yawa yasa na ga to wannan abin bai zai yiwu a ce in je lokaci in ce samu lokaci mai wannan abin ba. Wara Allah za a iya zuwa yana da uzurka wanda in na ji ba daɗi zai ga kamar zan ji ba daɗi a zuciyata. Sai na koya ma kaina cewa in yi masa uzuri bayan na zo na ga waye shi, ya abubuwansa yake.
Kun ɗan yi mu'amala, ya san dai kai masoyinsa ne.
Ba fa sani ɗan kaɗan ba.
Shine na ce ya san masoyinka ne, so bari ka ɗaga masa kafa saboda yau da kullum.
Alhamdulillah.
Uzurin kenan.
Ko ni da nake mai tasowa a yanzu ina samun wannan issues din, ballantana shi da a iya Instagram yana da mabiya sama da miliyan 1.600. To a bashi a ce a miliyan 1.600 nan, a ce kullum 100,000 ne kaɗai ya su masa magana, wa zai kula zai ma wannan? To in mutum bai zo ya yi mu'amala da su ɗin ba, ba zai san cewa ana yi musu uzuri duba da wannan abubuwan ba. Yanzu ni lase a ce idan a ra'ayina ne, duk waƙoƙin da zan yi a ce tun a rubutu ya gansu, in na rera ya zo ya je jin meye matsala, meye matsala, amma hakan ba zai yi ba.
Ba zai yi ba saboda yanayin aikinsa, da masoyansa da kuma iyalansa ma.
Yanayin aikinsa da jama'arsa. Alhamdulillah, ga yan uwa.
Haka. Mu dawo kan gabar waƙoƙinka, tun da yanzu Allah ya sa ka fara.
Eh.
Waƙoƙinka za su kai nawa misali?
Waƙoƙina guda 52.
A yanzu ka daɗe a harka ai.
Alhamdulillah.
Ka yi nisa. To ya za a yi mai sauraro ya gane wata waƙar ka guda ɗaya da za ta ce wannan Yazid ne?
Eh, akwai waƙa ta da ni a album ɗin Umina mai suna Dandalin Soyayya.
Dandalin Soyayya.
Eh.
To ina ganin muna da ita nan, ko za ka ɗan rera mana ita?
Eh, muna da ita ana.
To ɗan rera mana sai mu tafi ga Dalal ta ba mu Dandalin Soyayya. Miji me take cewa, ba mu karin.
Ok, ga da karin Dandalin Soyayya ke. Zo mu je dandalin soyayya miyo haɗewa. Yakinan sahiba ta soyayyar, yakinan sahiba ta ƙaunar ki bai gushewa. Wannan ita ce karin waƙar Dandalin Soyayya.
Wannan waƙa me yasa ka rubuta ta?
To, kawai dalilin da yasa na rubuta ta, zan yi rubutun waƙar soyayya ne kaɗan, amma ba tare da na fara rubutun na ganta lokacin da zan rubuta ba. Kawai wata rana ne da yake mostly kusan kowane lokaci waƙa idan na sa zan yi, ko kuma idan aka ce na yi misali ko da na biki, ina jin a raina cewar zan yi waƙar ko da karin bai zo a wannan lokacin ba. To idan na sa a zuciyata, wata ran ina wani uzurruka na ma kawai sai in ji kawai wani kari ya faɗo min, sai in maza na rubuta na yi recording na aji. Lokacin da na ji na samu nutsuwa, sai in zo in fara rubuta baitocinta. Dandalin Soyayya kwatsam na ji karin ya zo min haka kaman wasa kaman wasa, sai na samu na rubuta a wayata, sai na yi recording. To a hankali na zo na fara rubuta baitukan, na ji aka yi min kiɗa. Bayan an min kiɗa, kafin na rera waƙar, da already waƙar gaba ɗaya salo ɗaya na mata. To kafin a ga rera waƙar ina jin kiɗan ko sai wani idea ma ta ƙara zuwa mu, sai na canza salo. At least na yi salo guda uku a cikin waƙar Dandalin Soyayya.
Na'am, kai ma a lokaci wani lokacin Nura M Inuwa waƙoƙinsa yakan yi ɗango ake cewa.
Yana remix, zaka haɗa haɗaka waƙoƙi da yawa.
Sannan kuma yana haɗa waƙa da waƙa irin waƙoƙinsa, kuma yayi wannan abin da ake cewa ɗango ko haka ne? Da ɗango da ƙafiya ko?
Eh, ɗango da ƙafiya.
Eh, to duk yana kai ma a waƙoƙinka kana irin wannan siddabarin na mawaƙa.
Ai duk mawaƙin da ya duk da dai ba ka'ida bane dole a waƙa sai ka yi kafiya. Kowane ɗango sai ya zama kafiya iri ɗaya, amma kuma menene, nazari ne da kuma ƙwarewa a yau ka yi waƙa da kafiya. Yawwa, duk da akwai wata waƙar sama shi Dr. Nura Aminu da yake cewa sannan ɗango da kafiya sai mawaƙin gaske zai jero. Ba doka ba ce, amma dai jerowan, saboda idan ka fara da kalmar ya, sai ka nemo yaya ɗin nan kuma abin da zai yi ma'ana da wannan saƙon naka.
Saƙonka da kake so a wannan waƙar.
A wannan waƙar. To duk waƙar da zan ina yi gaskiya da kafiya.
Ka ga ko ba duk kai ba, sai mai basira da fikira shi ne zai iya wannan, saboda ni dai gaskiya a fagen waƙa ina jinjina ma mawaƙa irin baiwar da Allah ya musu da kuma wannan. Mu jingine batun waƙa, Yazid. Ka ce kana rubutu musamman na fina-finai.
Fina-finan da ka rubuta yanzu haka, akwai wanda aka yi amfani da su suka fita a matsayin fim? Kuma sannan ka taɓa rubuta mai dogon zango?
Eh, a fina-finan da na rubuta akwai wadda aka yi kuma mai dogon zango ne. Fim ɗina ne, ni ne da kaina.
Wane ne?
Mafarki Na.
Ya fita ko dai yana
Ya fita, har an gama season 1 ma.
To, kuma yana ana ta yi kenan, ana sawa.
Eh, an gama season 1 dama, episode 13. Mun sake shi, ina ga tun last year, 2024 December muka fara sakin shi, zuwa February ya kare season 1, zango na ɗaya kenan. To yanzu wai muna shirye-shiryen, ina da shirye-shiryen rubutun zango na biyu yanzu.
Na gane. Kai kaɗai kuma marubuta? Wani lokacin zaka ga haɗakan marubuta ne suka rubuta fim, musamman mai dogon zango. Sai dai su tattauna a tsakanin su.
Wannan
To amma ya kai, akwai haɗakar abokan aiki ko kai kaɗai ka rubuta?
A dai rubutu da babu haɗaka ko mutum ɗaya. Ni kaɗai na rubuta.
Kai kaɗai ka rubuta Mafarki?
Ni kaɗai na rubuta Mafarki Na.
Mafarkinka ne. To me yake cewa fim ɗin?
Fim ne da yake magana akan Ya ƙunshi abubuwa na, akwai sadaukarwa, akwai soyayya, akwai kuma kyautata mu'amala.
Ya ƙunsa, amin.
Na farko, ta inda sadaukar da ya ɗauka, wani bawan Allah ne ya haɗu da wasu jarumai mata guda biyu. Shi jarumin fim ɗin kenan, jigon fim ɗin da su mata.
Wane ne shi?
Suleiman sunansa, ni ne dai. Ni ne play role ɗin.
Ok, kai ne Kai ka fito a fim ɗin?
Ni na fito a fim ɗin.
A lallai.
To yake soyayya da ya haɗu da su, sai ya fara soyayya da ɗaya kafin ya same su. Ɗaya ta nuna tana son sa amma bata faɗa ba, bata bayyana ba. Sai ƙawarta ta ce, "To so kike mu same su? Ki bari ya zo da kansa." Sai ya zo shi kuma dama a ƙudurinsa duk wacce ta amsa mai ita zai soyayya.
To duka suna burge shi.
Duka suna burge shi. Sai ya zo ya haɗu da guda ɗaya. To wadda bata rai tana son nashi ba, ita ta fara mai magana, sai ya ce gurin ta ya zo. Bayan sun fara soyayya, kalaman shi sun fara ratsa ta, sun fara mu'amala, sai ƙawarta ta nemi alfarma a wajen ta cewa dan Allah tana so ta sadaukar mata da soyayyarta. Sai ta ce ita in dai wannan abin ne, ita ƙawarta ce, sun yi karatu primary, secondary, ba abin da ta nema.
Akwai amana dai.
Akwai amana. Sai ta je gurin, ta ce amma problem din shine, matsalar ita ce a je gurin shi Suleiman din a tabbatar zai amince. Ana zuwa gurin Suleiman, sai ya ce shi ba wannan yake gudu ba, ya san cewa duk wanda ya saba da waɗannan kalaman, musamman ga mace, yana shiga ranta, wanda in ba ta jin su za ta ji ba. Ta ce ita in dai wannan ne, ita ba ta da matsala. Bayan ta sadaukar soyayya, ƙarshe ta zo ta dawo ta ce a dawo mata da soyayya.
Ta kuma yi da ta sani.
Ta yi da ta sani, ta dawo a dawo mata da soyayya. To a nan conflict din ya faru.
Ya faru, aka yi ta fama.
Aka yi ta fama.
To wace mafarkin a ciki? Me mafarkin naka?
Mafarkin sai a season 2 zai tabbata. Zango na biyu.
To sannan za a buɗe al'amarin kenan.
Eh, za a buɗe shi. Eh, insha Allah.
Ah, to yanzu fina-finai ka yi fim ya kai nawa misali?
Na yi fim, ba san ban ci ga adadi ba, amma ba zai wuce 10 ba kawai haka. Kamar 10 da haka.
Ka taka rawa?
Mm.
Akwai wanda za ka iya gaya mana ka taka rawa wanda ya zama ya yi ficen da mai sauraro zai saurin gane jarumi Yazid a cikin wani fim ɗin?
Akwai fim ɗin Gasar So.
Na'am.
To duk da shi an daɗe da yin shi, akwai Gasar So. To na taka rawa a wannan fim ɗin sosai.
Shi ne ka fito ka taka rawar da kake ganin ya shahara?
A in dai wannan batun shahara ne, fim ɗina na Mafarki Na gaskiya.
Ya fi shahara ko?
Ya fi gaskiya, saboda a ciki akwai soundtrack da ake cewa kiɗan taushi, wanda mai gidana Dr. Nura Aminu ya yi mun a cikin fim ɗin. Wanda shi ma ya ƙara wa fim ɗin shahara gaskiya, alhamdulillah sosai.
Yanzu me ka fi yi, waƙa ko fim ko kuma rubutu misali?
Gaskiya na fi yin waƙa da rubutun talla. Su na fi gaskiya. Saboda kin ga fim shi yana buƙatar lokaci sosai. Ina makaranta.
Kuma kana karatu.
Yawwa, duk da dan Allah da end of this ending August zuwa September in Allah da zan graduation.
Ƙarshen shekarar nan zuwa watan Agusta. Akwai batu da wasu mawaƙan sukan ci idan muka tattauna da su. Waƙoƙin da kake yi na soyayya ka fi yi ko kana na sarauta ko na biki?
Duka ina yin su. A ciki nan ma akwai waƙar biki.
Wasu mawaƙan na cewa waƙar biki ta fi wahala. Ko ta kai wace waƙa ce kusan ta fi baka wahala?
Gaskiya ni in dai akwai waƙar da ta bani wahala, in ma akwai, waƙar sarauta ce.
Baka yi ba.
A'a, na yi, na taɓa ƙwaya ɗaya.
To kana tunanin ita ce ƙalubalen?
Yawwa, ina tunanin yawwa, in ma akwai wahala ita ta iya ba da wahala. Duk da komai dai za ka yi dai ba sauƙi, amma dai in ka sa ranka za ka yi, ba wahala.
Sai ka ji ya zo maka da sauƙi tun da kai ka sa kanka.
Yawwa, ko kuma Eh, da kuma waƙar irin ƙungiya haka, za a ce ƙungiya kaza ka musu waƙa, dan lokacin da akwai wata ƙungiya Sharaɗa Facebook Connect last year, wancan shekaran da ya wuce da babban sallah irin wannan lokacin, shekara ɗaya kenan yanzu. Na yi musu Yawwa, suka sa a yi musu waƙa, na yi musu waƙa ta ƙungiya.
Eh, suka sa musu waƙa.
To a lokacin nake ta tunani waƙar ƙungiya, to wani irin saƙo za ka isar na waƙar ƙungiya ya isa kuma?
Akwai buƙatar nazari sosai.
Akwai buƙatar nazari sosai.
To, kamar yadda na faɗa miki, allon kwaikwayo na Dr. Nura Minuwa, sai maza in nemo ta waƙarsa, na je na saurara. Da yake waƙarsa idan na saurara tana ƙara mun hikima, salo, Yawa, da ƙaimi da kuma tunanin in zan yi abu na yi wani abu kwatankwacin nasa ta ɓangaren nazari, ba irin ko wani irin magana na faɗa ba, irin magana wanda ta ɗan zama mutane za su yi nazari a kanta, kamar yadda shi ma yake yi.
ƙaimi.
To haka sai na nemo waƙar na saurara, sai na ji irin saƙon da yake faɗa akan abun zumunci da mu'amala da abubuwa. Ko ni kuma sai je, Allah cikin ikon sai na ƙirƙiri baitin na masu waƙar na je.
Kuma to wani lokacin kakan ɗauki karansa kenan?
Ba kari ba. Misali zan Eh.
Abin da na tambaya ce ai. Kakan ɗauki karansa ko ba ka ɗauka?
A'a, ban taɓa ba.
Naka karin kake daban, kana dai ƙaruwa da wasu abubuwa a cikin waƙoƙinsa wanda suke taimaka maka kai ma ka hau tsaninka na sauka akan naka a waƙoƙin.
Kamar yadda misali yanzu a makaranta kana so ka koyi Turanci, za a ce ka dinga sauraron programs na Turanci ko karatu, Yawwa, wata ran sai ka ji ka iya.
shirye-shiryen Turanci, ka dinga karanta jaridu.
To so da wannan sai suka guiding ɗinka. To shi nashi in na saurara na ji saƙon da yake faɗa, saƙo ne akan kaza. Misali kamar na waɗannan ƙungiyar, sai na ɗauki, ya ɗauki saƙo na zumunci.
Na gane.
To da na zo ni kuma sai na yi saƙo akan zumunci.
Zumunci da kuma ita wannan ƙungiyar abin da ta ƙunsa.
Abin da ta ƙunsa bayan sun rubuto mu abubuwan su.
Haka. Wani yanayi karin waƙa ke zuwa Yazid? Wani yanayin shiru, wani yanayin ya ƙoshi, wani yanayin nishaɗi, wani bacci, wani ma sai yana toilet. Yazid a wani yanayi yake ji?
Gaskiya A yanayin da karin waƙa ya fi zuwa mun, ya fi zuwa mun da safe. Gaskiya mostly, mafi akasarin lokuta.
Irin wannan shirin na safiya kafin a fara kayya kayya, hayaniya ta fara ɓarkewa ko yaya, kowa ya fito neman abinci.
Eh, wato shi safiya wani lokaci ne da Ubangiji ya yi shi wanda ko da karatu kake so ka yi, ko karatun addini kake so ka yi, sauka ko karatu haka, za ka ji wannan lokacin akwai nutsuwa. To in da ka samu nutsuwa, to ba na sa raina zan yi kaza, sai da ko in ji lokaci guda ko na ji ko abu ya zo min, kari ya zo min, to hankali na baya kwanciya, ba na iya bacci sai na rubuta.
To wace ce bakan damiyar ka waƙoƙinka?
Bakan damiya na waƙoƙi na ita ce waƙar Ummina.
Mahaifiya kenan.
Wanda na yi album musamman saboda waƙar Ummina.
Kuma ita kaiwa?
Ita na yi wa, kuma na so ya saƙo sosai a cikinsa.
Eh, muna da Ummina, za mu je mu saurare ta bayan mun ji baiti daga wurinka. Amma da zarar ka yi wannan rubutun waƙar shi kenan har karin yana zama a ƙwaƙwalwarka ko sai ka yi recording ka ajiye?
Eh, idan na rubutun a wayata nake rubuta, ina na buɗe personal
Wani application?
A cikin WhatsApp na buɗe group da yake nambobi na guda biyu ne, sai na adding duka number, ya zama ni kaɗai ne a cikin group ɗin. To sai na rubuta in ajiye.
Na gane.
Zan iya rubuta baiti ɗaya ko amshi kaɗai yanzu na tafi na cigaba da uzuri na.
Ka ɗan aje voice na karin ko?
Yawwa, ina aje voice na karin so da mantuwa abubuwa.
Da ka hau kawai sai ka ji ya dawo maka.
Yawwa, ina zuwa ina kunna na ji, to sai in ji ya tafiyan baitin zai kasance. To sai na fara rubuta kafin ma a min kiɗa.
Mawaƙa masu tasowa, kun ji wanda hikimar da dabarar da Yazid yake yi kafin wannan. Mu je ga waƙar Ummi na wadda ita ce bakan damiyarka.
Okay.
Me take cewa karanta kafin mu je ga Hajiya Dalal mai sunan Larabawa ta ba mu waƙar Ummi na?
To amshin Ummina tana cewa
Eh, mu je zuwa Dalal ma ta ɗora, amma mu je zuwa.
Okay. Tun farkon rayuwata Ummina kin yi mini komai, har abada ƙaunarki yana raina ba zan daina ba.
Madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin Jarumai. Idan yanzu ka kuna akwatin rediyon ka, kana tare da gidan rediyon jihar Kano, uwa mabaɗa mama, musamman Kano FM megahertz 89.3 a kan zangon FM, inda muke kasancewa da jarumi a mawaƙi da yake taka rawa a ɓangarori daban-daban, Yazid Bello Daɗin Kowa, a cikin shirin naku na musamman a wannan rana ta biyu ta bukukuwan sallah babba da ake ci gaba da gabatarwa. Muna fatan an yi sallah lafiya kuma za a ci soye a hankali duba da yanayi, kar a zo ana layin bayi masu sauraro. Har na ji ƙanshin wani gida yanzu ana can an kacame ana ta sabgar suya. Yanzu yaya, da fatan ka taɓa suya a hankali kai ma. Wannan yanayi yana min daɗi, ibada ce mai matuƙar daɗi. Alhazanmu kuma suna can an sauka daga Arfa, muna addu'a Allah ta'ala ya sa an yi hajji mabrur.
Amin.
Amin. A barkanmu da dawowa, za mu ɗora da tambayoyi. Yanzu da akwai social media za a ce ko kuma shafukan sada zumunta da suka zo da sauyuka daban-daban a wannan tafiya, musamman ga ku jarumai kuma taurari waɗanda suka shahara a celebrity ake cewa ko? To ya wata gudunmuwa Shafukan sada zumunta suka baka a sabgogin ka na irin musamman irin waɗannan ayyuka naka?
To alhamdulillah, shafukan sada zumunta wata hanya ce, ko in ce wasu hanyoyi ne na tura saƙonni ko ra'ayiyyukan al'umma. To gaskiya ta inda waɗannan shafukan suka tallafa mun akan sana'ar da nake shine wajen tura saƙonni na su tafi ko ina inda ba ma ka zato a duniya. Tunda abu ne wanda zai haɗa ka da mutane ƙasashe da yawa, state Duniya gaba ɗaya, inda ma baka muryar ka ma ta je maybe inda baka taɓa zuwa ba kai ba ma ka je.
duniya. Ƙwarai da gaske.
Maybe aka ƙara rayuwar ka ma ba za ka je ba. To alhamdulillah, shafukan sada zumunta sun tallafa min sosai wajen yaɗuwar waƙoƙina da inda ma bana zato. Don akwai wani abokina ya je can Aba, wani state ne ma ko Aba a cikin nan Najeriya, ko Lagos ne ko ina ne, Aba dai. Sai ya kira ni yake cewa ya yi mamaki ya je Aba ya ji ana sauraron waƙata. Ya kira ni ya mun voicing ya gaya mun, na ce to alhamdulillah. Ya ce wallahi ya yi mamaki, Allah ya yi mun addu'o'i da na ce to na gode sosai.
Aba Enugu ko?
Eh, to Enugu State.
Enugu ne.
Da kuma gurare dai duka
da haka kake ji. A to ka san a kafafen sada zumunta akwai zuwan TikTok wanda ya fito da abubuwa daban-daban, ya fito da mutane daban daban waɗanda suke ƙirƙiran wani abu da cikin hikima da baiwa da Allah ya musu su hau kai, wanda wasu daga ciki da yawa shi ne ya fito da su. Amma ya zo da wasu salo wanda a baya banda ma yanzu an ɗan samu canji da gyararraki, shigar wasu daga cikin malamai da suke da account suke aika irin nasu sakonnin wanda suna da tasiri su ma. Amma yanzu misali da a ce a shafukan sada zumunta akwai wani wanda ake abubuwan da basu dace ba addinin mu, al'adar mu da kuma sauransu. Aka ce Yazid ya samu dama, wace hanya zai bi don kawo sauyi ko gyara?
To, abu ne dai wanda yake da girman gaske, duba saboda duniya ce.
Ko wata gudunmuwa.
Yawa, eh, wata a ɗakin ta ta yi, to baka sani ba. Wani a gurin aikin shi zai yi, wani ma inda yi baka taɓa sanin ina bane.
Ai a dunkule al'umma kowa da irin abin da yake ganin kaman ko shi ne, amma da yawa yawan mutane wasu suna yin abin ne kawai don samun mabiya, ba wai don ba sa tunanin abin nan yana nan ajiye ko mun daren daɗewa zai je ya dawo. To shine a ɗan daƙiƙu mai gudunmuwar ka inda aka samu dama abin da kake kira ga mutane da su kauce masa.
Gaskiya idan zan samu daman tura masa sako shine na farko kawai mutum ya ji tsoron Allah. Dalili da yasa nace ka ji tsoron Allah shine duk inda zaka je, inda kana jin a ranka kana jin tsoron Allah, to duk abin da zaka yi zaka san Allah yana kallo.
Ƙwarai da gaske.
Na fi jin haushi musamman ga mata. Su mata ba su san ko mantawa suke yi cewar rayuwarsu takaitacciya ce ko kuma wani abu makamantan haka, wanda duk rayuwar da zaki yi in kika gama dole ki je gidan miji ƙarƙashin wani. Yau idan aka nuna tambayan da ake wa kanki, idan aka nuna ma 'ya'yanki abin da kike za su ji daɗi? Period, tambaya ce na ɗaya. Idan aka nuna musu za su ji daɗi? Eh, a'a, kin sani ba wanda zai baki amsar ta, ke ki amsa a cikin zuciyarki. Kai ma haka da kake yi ka amsa a cikin zuciyarka, abin da kake yi da saƙon da kake turawa al'umma su amfana ko kuma 'ya'yanka idan suka gani za ka ji daɗi? Kan ma ka ba mutane amsa, kai a karan zuciyarka ka ji idan ka ji tsoron Allah kenan. To kaga idan ka tsoron Allah kai ka san abin da kake mai kyau da mara kyau. To idan ka ji a ranka cewa abin da nake yi ba mai kyau bane, sai ka daina, ka tuba, ka goggoge waɗanda suka je ka tuba Allah zai yafe maka. Amma gaskiya abin yana da matuƙar tasiri sosai da su suna ganin mabiya, wanda abin da ba sa ganewa mabiya daban masoya daban. Mabiya suna bibiyan ki ne ko suna bibiyan ku ne abin da kuke yi musu yana burge su, wanda duk cikin su ba ka sami mai gaya ma gaskiya ba.
Akwai wanda kuma ko me za a bashi ba zai zo ya yi irin wannan.
Ba zai irin wannan a to
abun ba, amma kai zai zuga ka ka ci gaba da naka shirma.
Yauwa.
Abin da ba zai amfane ka ba. Dan da wannan gabar muke bari mu ɗauki wannan tambayar ta abubuwan da ke ci maka tuwo a ƙwarya irin.
A harkan waƙa ko sana'ata?
Komai. A komai. Abin da yake irin wannan abin yana na tsani kaza, ka san a wannan na tsani kaza irin. So kai abin da yake ci maka tuwo a
Gaskiya a harkan mu'amala ta rayuwa abin da ke ci mun tuwo a ƙwarya shine rashin amana da gaskiya. Gaskiya abin yana matuƙar bani mamaki idan naga abin na faruwa.
Tare suke ma abokan tagwai.
Musamman ma rashin Gaskiya da amana abin yana matuƙar bani mamaki, yana ban wani abin idan naga ya faru sai in ce wai tsaya, wai abu kaza dama yana faruwa.
gaskiya da amana.
Wani abu in ban sami experience akan shi ba sai ga kamar a labari ake bayarwa. Amma idan na gani ko na ji labari wanda na san yana kusa da ni abin ya faru da shi, sai in ce wai dama abu kaza zai faru kaza, a ce wannan ai abin ya kai wasu ɗin da musulmi zai ci amanar ɗan uwansa ko kuma rashin gaskiya shiga tsakani. To wannan abin yana matuƙar Bata min rai da kuma rashin ɗaukar mu'amala da mutunci. Yanzu akwai wanda za ku yi mu'amala da shi, kun taso tare, kuna rayuwa. Maybe wata dama ta iya zuwa masa, sai ƙoƙarin ya ƙasƙantar da kai. Ni ko mutum ne da nake da self esteem. Ina daraja kaina.
Girmama kanka.
Yawwa, ina daraja kaina, ba ruwa nan kai abokina ne, zan iya rayuwa a ƙarƙashin kama, ni ba wani abu ne.
Amma ka san kimar kanka da darajar kanka, kuma
Amma yawwa, na san kimar kaina, baka isa ka zo ka ƙasƙantar da ni ba. Yawwa.
To ai Allah ne ya faɗa ɗan adam daraja ne da shi, ya kuma karrama shi, ya girmama shi. So, Al'umma ne sai kaga wani wata 'yar dama zai samu, yake ganin shi da shi za a dama, yana ganin ka ba kowa ba ko baka isa ka kai inda shi ya kai din ba ko wani abu makamancin
To al'umma. To ni wannan ba ma fiye bani mamaki ba, wanda kuka yi rayuwa, kun fa yi rayuwar wahala.
Ka san shi, ya san ka.
Yawwa, abokinka maybe kun yi rayuwar wahala.
Sai wata 'yar dama ta zo.
Alhamdulillah.
Shi ne.
Sai ɗauki abokan kansa.
Amma idan ka san kanka ɗin, ka girmama kanka, ai a ko ina misali in ana rayuwa, in dai ka girmama kanka, ka san kanka, to zaka tafi da wannan. Amma in ka ƙasƙantar da kanka ɗin, daman kowaye ma zai taka.
Wannan abin ya taɓa faruwa da ni.
Amma komin isan mutum, in dai ya san ka san kanka, to akwai abin da ma ko yana yi ko ɗabi'arsa ce, ba zai fara a kanka ba.
Sosai.
Saboda ya san kai ka san kanka, ba za ka ɗauka ba irin wannan.
Sosai, hakan na faruwa.
So ya kamata daman mutane su san kansu a ko menene na rayuwa, ka san cewa rayuwarka a hannun Allah take, kuma komai samun ka da rashin ka a gurin sa ne. Da abin da ya kasance rabanka ne, ko a aljihun waye yake.
A gurinsa yake.
Yanzu kamar ni, inda rabona ko a ina yake a aljihun, sai kaga Allah ya haɗa ni da yanzu kila aljihun ka da rabo a zo a wuce wurin.
Sai ya zo. Sosai. Dan akwai wani abu da ya taɓa faruwa. Wani abokina ya zo ya same ni, wai ke ce min, wai me isa nake samun matsala da mutane? Sai wata rana shiru, na ce bari na yi wa kaina nazari in ji. Sai na ga kaza, na samu matsala da wani akan me kaza, na samu matsala da wani akan me. Sai na duba Yawwa, akan wannan abin da rashin gaskiya.
Wataƙila duk in ka haɗa akan renin wayo ne, ka san kanka.
Sai na duba abokanmu na karatu, sai na ga to ai mu bamu taɓa samu. Yanzu abokaina da muke tare su na karatu, mu huɗu biyar, bamu tun da mun fara digirin mu shekara 3 yanzu, ta uku yanzu ta ƙarshe, ban taɓa samun matsala da su ba. Kuma su mutane ne masu fahimta. To mutane, matsalar mu da yake samu, mutum zai gaya ma ra'ayinsa, amma kai baka fahimci ra'ayin ba, ko sai ka zo ka yi abin da
Tafi a haka.
To amma in ka ji ra'ayin mutum, zaka ji in mutum ya faɗi ra'ayinsa, to ka girma mai girmama ra'ayin mutane ko da baka da interest akai.
Haka.
Yawwa, to wannan za a zauna lafiya.
Masu sauraro, kuna iya shigowa a cikin shirin nan akan 07026334415 ko ku kira ma akan 07026334428. Kafin mu je gabar masu sauraron su fara shigowa, a menene matsayin da kake fatan waƙa ta kai ka?
Dan adam bai isa yanke wa kansa hukunci ba.
Amma akwai buri, akwai fata.
Eh, akwai buri, akwai fata. Ina so waƙa ta kai ni matsayin da za a san ni sosai da waƙoƙi masu ma'ana, waƙoƙi masu isar da saƙo na gyara a rayuwa. Ko da waƙar soyayya ce, dan zan iya gama waƙar soyayya ma akwai wanda ba ma ka ce ka nuna irin alamun soyayya a ciki ba, saƙo ne zalla a ciki akan soyayyan ko kuma akan rayuwa gaba ɗaya. To irin wannan nake so a mun wannan shaidar cewa ko an ji waƙa ta, za a mun kyakkyawan shaida.
kake fata.
Duk da mutanen mu suna ɗaukan waƙar da kuma harkar fim ɗin wani abu mai mara kyau, to amma a ce ko da za a ji waƙa ta kamar yadda mai gidana Dr. Nura Mila.
Kai me ka ɗauke shi?
Ni na ɗauke shi sana'a.
Da yawa yawan ku haka kuke faɗa, in dai a matsayin sana'a ka ɗauki da abin da ka zo yi a harkar, to abin da za ka yi kenan. Yawanci mukan ji wannan amsa daga bakunan su tunda muna yawan tattaunawa da su. Idan sana'a ka ɗauke shi, in ka zo a sana'a za ka yi kuma za ka ci riba. Idan wani abin ne ya kawo ka cikin harkar daban kuma, shi ma za ka yi, za ka samu sakamakon ka.
Sosai.
Mafi yawa abin da kuke faɗa kenan. Na ji daga bakin ka, kai ma yanzu ka ce sana'a ka ɗauke shi, kuma insha Allahu za ka yi nasara.
Allah Ubangiji ya yarda.
A kafin mu je ga masu sauraron, gashi dai suna ta kira.
Gode.
Na so in ƙara maka tambaya ɗaya: abin da ka fi so na ɓangaren ci maka da kuma irin abin da ya taɓa maka ko kyauta ko wani abu na girmamawa tun da Yazid ya zama celebrity da kake jin shi a ranka baka manta wannan.
Abinci. Ni abinci, kowane irin abinci ina so, amma ina son tuwon shinkafa gaskiya.
Allah.
Ina son tuwon shinkafa sosai.
Allah sa ka ci tuwon sallah.
Ana ci.
Miyar taushe. Dan ka sani fa ƙarshen burgewa a sallah. Ni fa in ba a yi tuwon nan ba, wallahi yanzu mata duk sai su raja a shinkafa, shinkafa da miya da wannan kwalisan nasu, su yi wannan packaging salad waye.
Wallahi.
Ni kawai a burge ni a yi tuwon nan. Ci tuwon sallah shine magana.
Wallahi ni ma ina son tuwo.
Wato kai ma tuwon shinkafa kuma miyar taushe.
Sosai. Gaskiya. Gaskiya, ko agushi.
To madalla, Allah ya sa Hajjaka tana yi kafin in ci, dan na san dai iyali dai suna hanya.
Ko egusi, so ina son sosai. A a a.
Ko akwai ne?
A akwai saura.
Na ma manta fararen kila ma an gama daidaitawa.
A a, da saura, ko budurwa ma babu.
Kina ji. Kina Ji wai ko budurwar babu. To shikenan, mu je ga batun kala, irin kalar da ka fi so a rayuwarka, tunda abinci mun ji cewa tuwon shinkafa, yayin da wasu mazan ke gudun tuwo. In aka yi a gida har ƙi suke su je su tafi teburin mai shayi a dafa musu taliya 'yan yara. Amma kai yanzu ka ce zaɓin ka tuwo. Wace kala ka fi so irin yanayi?
Gaskiya fari.
Fari. A yanayin shiga. Muna da shigan mu ta Hausawa da hula da kaya da komai da kuma irin 'yan niga ne ba. Wane Yazid ya fi ƙauna?
Gaskiya na fi son kayan mu ta shigan Hausa gaskiya. Asali ma ni manyan ƙananan kaya ba sa burge ni sosai.
Kwata-kwata?
Ina saka amma ba irin su burge ni, dan akwai gun da ba ma zan iya zuwa da ƙananan kaya ba gaskiya.
Sai dai ra'ayi. 0702633415, 0702633428 shine layin da za a kira mu kai tsaye kafin mu ji ga Wayar na me na tambaye ka?
Kin tambaye ni ɗazu. Akan kyauta ko wani abu da a taɓa yi min.
Baka faɗa min ba.
Eh.
To ai kai ne baka ba amsa ba, tunda ni dai na yi tambayar.
Eh, bayan na ba da amsa wancan sai kika tafi na kala.
To mu je.
Kyautan da aka yi min da baran mantawa gaskiya kyautan farko ce ta na yi ma wani ɗan majalisa.
Riƙe min ita.
Okay.
Bari in je ga mai sauraro don suna ta ƙoƙarin shigowa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni?
Na gajiya.
Muna yi wa babban baƙon mu barka da zuwa.
To madalla, da wa muke tare?
Kuna tare da Fatima 'yan Kaba.
To Hajiya Fatima, ya mutanen 'yan Kaba?
Lafiya ƙalau. Dama tambayar da zan yi. Idan ya yi aure, ko yarinyar shi ko yaron shi na farko, wane suna yake da burin zai samu?
Lalle wannan da gaske shi da ya ce bai da budurwa Fatima, ko dai tana ciki ne. Wallahi kai kasuwa Yazid.
Ina.
A Yazid kai kasuwa. To me burin suna da kake kata? Ka san akwai wanda sun ma sa wa kansu suna, zaka ga su abban Khadija, abban Abban Amatu, to wace ce?
Ni na saka, ni ma na saka.
Ka ji dama ga tambaya.
Gaskiya da namiji Muhammad.
In namiji ne?
Namiji ne Muhammad.
Abban Muhammad.
Muhammad.
Mace fa in Allah ya
Mace idan Allah ba da mace, Fatima.
Allahu akbar.
Gaskiya.
Sunaye ne masu daraja, masu kima, masu mahimmanci a rayuwar kowane musulman duniya. Allah ta'ala ya baka hazuri'a ɗaya ba da kuma mace ta gari. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka ku da
Dawa muke tare? Barka dai, dawa muke tare? Ka ɗan rage akwatin rediyon ka. Lafiya lau.
Muna babban bako barka da zuwa.
To muna godiya, da wa muke tare?
Masha Allah.
Muna tare da Awal mijin Zainab.
To Malam Awwal angon Zainaba.
Wadai da aniya.
Ga baƙonmu, me zaka ce?
Masha Allah, ina masa fatan alkhairi da
Na godiya.
Ba tambaya ko neman wani ƙarin bayani dangane da tattaunawar mu da shi?
Sai dai fatan alkhairi, kuma sannan wannan batun da ya na cewar ya saka din ya ajiye sunan da zai saka wa ɗansa kenan ko ‘yarsa masu zuwa nan gaba
Insha Allah. Eh.
To idan da yiwuwar sai dan gaya mana, ta iya yiwuwa mu mu sa a layi.
Dalili kenan?
Me zai gaya muku?
A sunayen daga ciki, shin guda ɗaya zaɓa ko guda biyu, ko dai yadda dai Allah ya kawo su kenan.
Ya ce in mace ce Fatima, idan namiji ne Muhammad.
A gaskiya ne, manya-manyan suna kenan.
Ka gani?
Ya sa albarka.
Amin ya hayya qayyum. Kuma dama ita tambaya ta haihuwa farko ta ce bata ce har na dozin ba na 12.
A to gaskiya ne.
To mun gode sosai da gudunmawarka a cikin shirin. Kafin mu je ga waya ta gaba, gaya min kyautar da ta sa ka gigice ka ji daɗi a ranka.
Eh, gaskiya kyauta ce wadda na yi wa wani ɗan majalisa waƙa a Kaduna.
Na'am.
To sai mu je muka yi masa CD ɗin waƙar da bayan ya zo nan Kano.
Na'am.
Sai ya bani kuɗi a lokacin, naira 100,000 ya bani.
Allah sarki.
A lokacin ni ba taɓa bani kuɗi 100,000 ba sai a kansa.
Kuɗinka naka ne.
Kuɗi na nawa na kaina in ji su account na 100,000.
Ɗari dubu dubu bugun Abuja. Iye.
100,000. To gaskiya ita ce wannan kyautar da a fara yi min gaskiya ta dubu ɗari.
Ka ji daɗi.
Na ji daɗi sosai a wannan lokacin.
Wannan aikin ka ne sa ka samu. Halak malak.
Sai kuma akwai masoyana da ni ban ma san a ina suke, ban san su ba. Sai suka yi min award.
Na'am. Shi ma karramawa.
Na farko da aka yi gaskiya karramawa na ji daɗi sosai.
To madalla, bari mu je ga kira na gaba. Muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
Yar uwa aboki aiki tare da babban bako, barka da wannan lokaci.
Barka da shigowa, da wa muke tare?
Masha Allah, to kai zai magana kan mutanen kunya, wato Atiba mai caji kunya.
To Malam Hakibu, ya ƙoƙari, ya sallah?
Wallahi
Alhamdulillah, yau wato ni tambaya ta ga babban bako a nan shine. Shin wace irin nasara ya taɓa cimmawa a harkar wannan sana'a tasa, sannan kuma meye babban kalubalensa?
Na'am.
Sannan kuma tambaya ta ta gaba, wane ne mai gidansa a harkar waƙa? Fatan alkhairi a gare ku, Akiba mai caji kunya, tashi lafiya.
Akibu, yanzu kada tsaye mu kila baka ji farkon shirin ba ko?
Eh, gaskiya.
To da ka ji mai gidan nasa, amma wannan tambayar taka ta a farko din nasara da ƙalubale daman suna ciki ajandan mu ta tambayar, amma mu je ga amsar ka, kaga sai masu sauraro su ji kai tsaye. Amma bari mu fara waiwaye akan baya din. Mai gidanka ka ce mana Nura M Inuwa.
Eh, Dr. Nura M Inuwa.
Baya ga shi?
Shi kaɗai ne mai gidana.
A tauraron kaman jarumai da suke taka rawa a shirye-shiryen fina-finai, baka da wani mai gidanku kuma jaruminka, gwaninka?
Ai akwai bambanci tsakanin mai gida da jarumi da gwani.
Eh, yanzu ai wannan tambayar ƙara ta ne.
Ok, gwani wanda yake burge ni?
Na'am.
Gaskiya gwani wanda yake burge ni, ina son Rikadawa.
Na'am, a iyaye.
Gaskiya a iyaye ina son Rikadawa sosai.
A jarumai matasa fa?
A jarumai matasa gaskiya Adam A Zango.
Masha Allah.
Sosai.
Amma kuma mai gidanka guda ɗaya ne?
A mai gidana shi kaɗai ne.
Shine Nura M Inuwa.
Shi kaɗai ne mai gidana.
Allon kwaikwayonsa kenan kuma shine mai gidansa Aƙiba, da fatan kaji ya ce batun nasara.
Gaskiya batun nasarar da na samu shine kawai a dunkule yawanci duk abubuwan da na kawo ana samun gamsuwa da su. Ko da a ce baka kai wani matsayi ba, to amma ya kasance abin Yawwa, abin da kake yi abu ne wanda ake gamsuwa da shi.
Ana yabawa. Ƙwarai da
To gaskiya in dai yau na saki waƙa, Yawwa, waƙa ko fim, in dai yau na sake shi, mutane suna yabawa kuma suna magana yabo sosai, to wannan nasarar gaskiya na ji daɗin ta sosai.
Shi ma nasara ce. To ƙalubale fa?
Ƙalubale akwai su.
To mu je zuwa. Ai dama ba a rasa.
Ƙalubale suna nan da yawa dai, akwai su dai kawai, amma dunkule akwai su sosai.
A dunkule akwai dai ƙalubale. To ai ko ɗan kaɗan a harkar waƙan ne ko fim ko mene?
Duka kawai babban ƙalubale misali na farko, zan iya cewa kamar rashin hanyoyin da idan ka yi waƙoƙi za ka samu kuɗi ko fim, musamman ga matashi mai tasowa. Su manya a yau suka yi waƙa suka sake ta ko ina ne da su suna da hanyoyin samun kuɗin su. To kai kuma in ba irin waƙar siyasa kai ko ta biki ko talla na rubuta ba na yi, to gaskiya dai to yawanci wannan yawwa, tun da waƙoƙin soyayya ne yawanci kafin kuɗi su zo.
Kafin kuɗi su Ah, amma a irin kamar mai gidanka baka taɓa neman fatawa ba, saboda ka san su ma sai ka ga sai da suka daɗe suna yi, sai da guda ɗaya misali ta zamana ita ce ta fito da su, sai ka ga sun riga sun shilla sun zama celebrities ɗin na gaske.
Wannan lokaci ne.
Eh, to kuma wannan yana tafiya da lokaci, watakila sai an ci gaba da haƙuri za a zo gaɓar.
Sosai, insha Allah.
Allah ya sa a dace.
Amin, Allah na gode.
Na ji ana ta ƙoƙarin shigowa, amma bari in ɗauki wannan sako don na ga lokacin ma ana ɗaga mana hannu. Dalal za ta rufe mana da waƙar mata ta rage. Salam, barka da sallah, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, amin. Baƙo mu ne masa fatan alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya, daga Malam Mutum da Wakin Kudu. To Malam Mutum, saƙonka ya shigo, muna godiya matuƙa da gaske. Wannan ma ya ce salam, fatan alkhairi, Allah ya taimaki Anturuki, shiri ya yi daɗi. Sako daga Saifullah Sharkan Abban Khadija, insha Allah. Mun gode ƙwarai Abban Khadija, shi ma dai fata yake Allah ya kawo masu albarka. Bar mu karkare da wannan waye. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A adawa muke tare kai tsaye? Abdulsalam, ka ɗan ɗaga muryarka.
Kuna magana da Abdulsalam Abubakar Babban Duhu da yi karamar hukumar Malumfashi.
To Abdulsalam, daga ƙaramar hukumar Malumfashin jihar Katsina kake tare da mu?
Insha Allah, insha Allah.
Muna matuƙar godiya, barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya.
Daga farkon shi da har zuwa kawowa yanzu, amma dai ina fatan alkhairi, ina maki fatan alkhairi, Allah kuma ya sa a gama lafiya.
Allahumma amin, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode sosai.
Akan abin da yake na alheri.
Amin ya hayya yau, muna godiya.
Ɗaukaka ku, ya ƙara muku zaman lafiya, ƙara mana zaman lafiya mu ma.
Amin ya hayya yau, mun gode ƙwarai Abdulsalam, a ci gaba da shagalin bikin sallah lafiya, a ci kuma nama a hankali. Mun gode sosai da Abdulsalam daga Malumfashin jihar Katsina. Shirin zai daga aya a ɗan daƙiƙu 30. Ya zidme saƙonka ga al'ummar jihar Kano, gidan rediyon jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, musamman masoyanka.
To a ƙasa ga baki ɗaya saƙona shine Allah Ubangiji ya shirye shugabanninmu.
Amin.
Ya ba su iko ya nuna musu gaskiya na sauke nauyinsu.
Na sauke nauyi.
Don wallahi ba ƙaramin nauyi ba ne, ba za su gane haka ba.
Suna ganewa, suna kai ai.
Sai gwamnatin Kano jihar mu, su ma muna musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji su ma ya ci gaba da ba su damar sauke nauyi.
A gurguje, Dalal tana ɗagan hannu.
Yawa, sai masoyana kuma ina musu godiya. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka alkhairi. Duk inda mutum yake, ko mun haɗu ko ba mu haɗu ba, ina yi masa godiya kuma ina yabawa sosai. Allah ya saka alkhairi.
Mu ma mun gode ƙwarai da lokacinka a cikin wannan shiri da ya kasance na musamman na taya masu sauraron mu bukukuwan ko nishaɗin bikin babbar sallah a muke da rana ta biyu ta sallah babba. Muna da Allah Ta'ala ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa kamar yadda ake faɗa. A nan shirin zai daga ƙaya a madadin Dalal Salis Musa da ta sada mu da ku, sai kuma shugabar mu, darakta ma ɓangaren shirye-shiryen Kano FM, Hajiya Furera Umar Giginyu, da ita ma muke mata barka da sallah, da takwarata mataimakiyarta Hajiya Maryam Tata Muhammad, da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmuwa a cikin shirin, musamman jagoran shirin kuma mai girma manajan darakta na gidan rediyon jihar Kano, Kwamar da Abubakar Adamu Rano, da yake ƙasar Saudiya da aka yi wato haji. Muna da'ar Allah ya sa an yi haji mabrur, Allah ya karɓa ya kuma dawo mana su gida cikin ƙoshin lafiya, amin suma amin. Rukayyatu Abdullahi Mai da MC Gimbiyar Majalisa da na jara gama shirin a madadin Malam Habib da ya jagorancin karasuwar Yazid a cikin wannan shiri, muke muku fatan alkhairi da fatan Allah ya sa da mako mai zuwa. Da lalma rufe da waƙar mu da ta rage a cikin waƙoƙin Yazid Bello, Daɗin Kowa.